Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano tare da duka abokan aikin shugabannin ƙananan hukumomi na wannan ƙananan tamu ta Jada da kansilolinsu, duk mune muku barka da zuwa wannan fada tamu mai dogon tarihi kamar yadda aka faɗa. Lallai wannan ziyara da aka kawo mana yau ta aiki yau wannan rana, rana ce babba da ya kamata mu ba. Rana ce a wajen babba, domin dalilan da ya sa aka zo suna da yawa. An bibi farko ɗaya ne cikin biyu da cikin ɗaya. Kamar yadda muka samu sanarwa, mai girma kwamishinan 'yan sanda da abokan aikinsa za ku zo wannan fada tamu bisa dalilin da aka faɗa. Mu ma a ɓangaren muka gayyato duka masu ruwa da tsaki, wanda ya kama da duk manya da masu faɗa a ji na wannan ƙasa ta Kano, da dagaci da limamansu, wataƙila ma da waɗanda suka tada wannan
Dan sarki ya daɗe.
Ƙara ma lafiya alheri.
Da iyayensu da 'yan uwansu duka, wanda su ne a gabansu. Lallai abin da yake faruwa a kan yanzu ba mu ji daɗinsa ba. Musamman in aka duba aka ga cewa dukkan wani tashin hankali da ake yi shi gari ba daga wani biki wanda suke kawo hari ba. Maƙota ne, auratayya da zumuntaka, ɗan uwanci duka ya haɗa. Saboda haka muke ganin wannan rigima ma mu a wajen mu ma dabbanci. Saboda dabba ita ce za ta yi rigima da 'yar uwarta. Kuma in Allah ya yarda za mu ɗauki matakai da goyon bayan ku domin a kawo ƙarshen irin wannan rashin hankali da yake faruwa ba ma a nan masarauta kaɗai ba, a ko'ina.
Lafiya alheri zaki.
A duk lokacin da 'yan siyasa suka kawo mana wato ziyara, mukan gaya musu a daina cin mutuncin juna, a daina rigima da juna. Saboda wannan siyasa musamman mu ta nan Kano, don kana wannan gida gobe sai ka tsallaka ka koma wannan gida, jibi ka tsallaka ka koma wannan gida.
Ƙara ma lafiya alheri.
To ka yi rigima da gidan da za ka tsallaka, wataƙila ma sanadin rigima waɗansu sun gudu. To ba abin da za ka yi, dole za ka koma. Saboda haka muna sake jawo hankalinku a gane cewa ita siyasa ba gaba ba ce. Ita rigima a siyasa saboda ba siyasa dabbanci ne.
Kuma ba ma a nan ba, kusan a ko'ina masu tada wannan yunkuri da hargitsi an san su, sun iyayensu, an san komai nasu. To amma abin takaici, yawancin masu unguwanni da manyan-manyan gari sai su nuna kamar ba su sani ba.
Ina ma lafiya jikan Audu.
Shi ya sa muka ce duka limamai da masu unguwanni duka da masu faɗa a ji na wannan ƙasa ta Kazaure su halarta nan gaba domin jawo musu kunne na jiki. A wannan zama muna so mu ba da shawara da su kansu 'yan siyasa domin su ci gaba da wayarwa da magoya bayan su hankali, su ci gaba da wayar musu da kai, suna ɗora su akan tafarki madaidaici. Domin ita ne harka na siyasa harka ce ta jama'a. To ka kashe jama'a ko ka ji musu ciwo, daga ƙarshe za ka tashi kai ma ba ka da kowa. Ina sake jawo hankalin mutanen Kazaure da ku zauna da juna lafiya.
Lafiya alheri.
Kuma kamar yadda kowa ya sani, babu wanda ya fi abin doka. Dukkan wanda da duka ake a unguwanni ake, mai unguwa da manyan gari suna kallo. Wataƙila ma ba sa tsawatarwa. To muna so mu ba da sanarwa cewa dukkan mai unguwa da ya bari har aka yi rigima a unguwarsa, to lallai ya kuka da kansa. Domin ba za mu bari waɗanda babu ruwansu, ba su ji ba ba su gani ba su rinƙa wahala. Wannan ba daidai ba ne.
Lafiya albarka.
Kuma duk wanda ya taka doka ko ya yi abin da ba daidai ba, jami'an tsaro, mai unguwa kawai za su yi wa magana kai. In ya gudu, iyayensa suna nan, domin ba su gaya masa sani ba. Ɓangaren 'yan siyasa kuma, muna sake jawo hankalin duk lokacin da magoya bayan mu suka kawo ƙorafi na ɗaya ɓangaren, to lallai a bincika.
Dole.
Domin soyayya takan sa yawan lokuta akan take laifi. Ka san naka ne ya yi laifi, amma sai ka yi kamar ba shi ne ba. Ka yi ƙoƙarin ma kare shi, wannan ba daidai ba ne. Muna ji ana cewa idan ka so naka, duniya sai ta
Kiɗa ma lafiya alheri.
In ka so shi, duniya za ta bi shi. Wannan haka yake. Muna tabbatar muku ba gata kuke musu. Ba gata ake musu ba. Muna fata za a ci gaba da yin siyasa cikin tsafta.
Allah ya sa.
Amin, adali mai Allah.
Kowa da ra'ayinsa.
Amin, sadaukin zaki.
Kowa da tafi da ra'ayinsa.
Kowa ya zauna gidansu.
Amma kamata ya aka tafi gida kuma kowa ya jingine ra'ayinsa, ya sa ci gaban yankinsa a gaba.
Kiɗan wa lafiya.
Domin lallai ana rikici, ci gaba ba zai zo ba. Lallai mutanen wannan gari na Kaduna, daga yanzu za mu zuba muku ido. Ba za mu bari kowa ya yi abin da ya ga dama ba.
Gyara gaba jika.
Wannan abin da kuke kanku kuke kashewa. Domin duk lokacin da za a kawo wani abu na alheri ƙasar ku, za a ce wannan ku rabu da su, ba masu zaman lafiya ba.
Kiɗan wa lafiya alheri.
Da ne mutum kuke sa mata rai, wata ran ma ta zama ƙaramar hukuma. To amma kuna irin wannan ba za ta zama ba.
Kiɗan wa lafiya alheri.
Yanzu rigimar nemo arziki ake yi, ba rigimar cutar da ɗan uwanka ba.
Allah taimaki sarki.
Da ƙarshe muna sake wa kwamishina godiya da aka ɗauko irin wannan mataki aka fara kuma da wannan masarauta ta mu. Muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari ba
Amin.
Allah ya ci gaba da zaunar da ƙasarmu da ma jihar mu lafiya.
Amin.
Dukkan matsalolin da suke damun ƙasarmu, Allah ya mana magani.
Amin.
Mun tanadi wani conference room ga mutanen Kaduna da rajistar Kaduna ga waɗansu da suka san dukkan abubuwan da ya faru. Kamar yadda kwamishina ya faɗa, ba waje ne na tonon silili ba, waje ne na gyara. Za ku iya ba da shawarwari ta yadda su jami'an tsaro za su samu sauƙin aiki domin zaman lafiya a gare yake da komai. Muna sake muku godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara da aka kawo mana. Muna sake addu'a, dukkan wani abu mara daɗi da ke faruwa, Allah ya kiyaye mana.
Amin.
Allah ya ci gaba da taimakon ku da
Amin.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.